Bugaje, wanda ya san matsalar da ta dami jihar Katsina. Ina mai ba gwamnatin Dikko Radda shawara bisa ga matakin da za a ɗauka na shawo kan matsalar tsaro. A nemi mutanen ƙauyukan da damuwa ta dame su, a ba su amana tsakaninsu da Allah, ka a sa hasala, ka a sa sharri. Wanda duk aka san gidansu akwai wanda yake cikin ba da damuwa a cikin jihar nan, a nuna gidansu, a gano shi, a kuma san kowane ne shi, a yi maganin shi. A samu waɗanda za su tsaya su ba da tiket na gaskiya, ba na zalunci ba kuma na cin amana ba. Goyon bayana kenan, waɗanda abin suke ya dama, suke da sanin waɗanda suke damun su, a yi maganin su kuma Allah. Ai dukkan matsala in aka ce maganinta, ana da niyyar maganinta. Duk wanda aka kama aka tabbatar da za a yi mai hukunci, ai wani abu ne mai sauƙi bisa ga a nuna shi, in dai ana da niyyar yin aikin. Wanda domin abin da ke faruwa, ba ka nuna mutumin da yake da makami, wanda idan ka nuna shi aka kamo shi an mai kamar kamun akuya, an mai talala, an sako ta ta zo ta yi ɓarna, ya dawo maka, dole ba za ka nuna shi ba. Amma har in ka tabbatar da za ka nuna maɓarnaci a yi maganin shi, to me zai sa ka shakka nuna shi? Tunda idan baka nuna shi ba, ai kanka ka cuta.